Lafiya bai zama gwamna, ko ba haka ba? A biya sojoji albashi mai tsoka, sannan a ɗauki yara soja, a ɗauke su 'yan sanda, a ɗauke su sauran jami'an tsaro mana. Don Allah, ƙasar nan babu kuɗin da za a ɗau sojoji ne? Akwai mana. A ce ƙasa irin Najeriya, wanda population ɗinta ko rantsuwa kai baka kafara, mun fi miliyan 300, ko ba haka ba? Lokacin da aka yi wancan census, ni kaɗai aka ƙirga, amma yanzu wanda ke ƙarƙashi na wuce 40. Kun gane ai? Kun gane me nake nufi? Ƙila lokacin alaran shi kaɗai aka ƙirga, yanzu akwai mutane ƙarƙashinsa ƙila sun wuce 10. Yaya, ƙaruwa muke ko raguwa? So don haka Najeriya an fi mutum miliyan 300, amma tsakanin sojoji da 'yan sanda gaba ɗaya kakab ba su kai 500,000 ba. Cikakken 500,000. Duk kame-kame ake. Sai idan za a yi siyasa a jihar, a ɗauko su a zuba su, su ɗan kare musu ƙuri'a. In an gama, su mai da su inda za su mai da su, su wulakantar da su kamar yadda suka saba. Ba shi ne abin da ake yi ba? To dole ne a tsaya tsayin daka, a ɗau sojoji masu yawa, a biya su albashi na gaskiya, a mutunta su, a ba su allowance allowance, a karrama su, a mutunta sojoji, sannan a ainihin sa su a ɗauka da yawa ta yadda sashi zai ƙarfafi shashi a wajen wannan yaƙin. In ba haka ba, wannan yaƙin ba zai kare ba. Yanzu don Allah, ko ta alama da ke nuna bandit za su zo ƙarshe? Kullum ma ƙara mai suke, ƙara ƙarfi suke yi. Gara ma ai sulhun da su, sulhun ya fi, tunda ba a yaƙin bai yiwuwa. Yaƙin babu abin da mukafa a cikinsa, babu. To dole ne gwamnati ta kiyaye rayuka. Ana ganewa? Abu na uku shine hifzul akali, kiyaye hankali. Kiyaye me? Hankali. Idan kuka bari ƙungiyar 'yan ƙwaya suka yi yawa a ƙasarku, sai an wayi gari ɗanka yana iya marinka, ai ɗan ƙwaya ne. Sai an wayi gari matarka na iya kashe ka da wuƙa, ai 'yar ƙwaya ce. Matarka na shan ƙwaya baka sani ba. Wannan abin da yake faruwa na bandit yana da nasaba da shan ƙwayoyi. Jama'a, muna ganewa? Yanzu ga abin da ya faru a Mexico ne ko Brazil ne? Ka Mexico ne. Wani ne aka kashe, dillalin ƙwaya sananne wanda ya riga ya yi ƙarfi a jihohin ƙasar, dillalin ƙwaya. Eh? Bayan an kashe shi, yaransa suka fito, suna da muggan makamai da ya fi na sojoji don suke da kuɗi, suna da makaman da ya fi na 'yan sanda. Yanzu ƙasar tana nan a ƙone, an dakatar da zirga-zirgar jirage, an ƙona wuraren jirgin ƙasa, an ƙona bankuna, an ƙona tituna. Yaushe aka bari wannan ɗan ƙwaya ya girma haka? Idan da gwamnati ta taka wa 'yan ƙwaya birki, za a kai haka? Shi yasa shine sharrul mukhaddarat, sharri na ƙwaya. Eh, wannan ɗan abin da ka gani wasu mutane da 'yan jajayen kaya akan titi, su ga motar KSTA da Kano Line su tare su, suna burkuce musu kaya, wannan duk shegantaka ce, ba shi ne asalin faɗa da ƙwaya ba. Dole ku yi abin digital, abin nan an riga an ci gaba. Ko ba haka ba? Ya za a yi mutane su yi lodi a gareji, har ku bari su loda a mota? Garejin ba ku da jami'ai, kuka bari suka loda a mota, suna tafiya kan hanya, ku tsaye da su a rana, ku sauke su, ku sauke kayansu. Haka ake yi, kuma suna da inda za su, ƙasa kuma ba tsaro. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Ya kamata a yi amfani da zamani, a yi amfani da karnuka, a yi amfani da injina, a yi amfani da mashina, ta yadda za a gane cewa wannan yana ɗauke da mai ƙwaya. Kuma wannan ƙwayar da yawa 'yan siyasa kuke shigo da ita. A cikin kuwaye ba a tuhumce shi ba da dillancin ƙwaya a cikinku? Ai ɗaiɗaya ne, sai wanda Allah ya ƙetar da shi. Wallahi duk wanda yake da ra'ayi akan ci gaban barna yana da wahala ya yaƙi barna. Yana da ra'ayi akan barna ta ci gaba, to baya tsayawa tsayin daka ya yaƙi da barna. Yanzu dai Bahaushe yake cewa gani ga wane ya ishi wane mai tsoron Allah. Wannan fa shugaba ne na 'yan sai da ƙwaya aka bari ya yi ƙarfi a ƙasa, har sai da ya taɓa kai wa shugaban 'yan sanda na ƙasar, sai da ya taɓa kai masa hari, har ma an yi zaton ya mutu. Aka kai shi asibiti, aka ceto ransa da ƙyar. Shi kuma ya ɗaukan makansa alwashi, Ɗan ƙasar Mexico ɗin ne, amma asalinsa Balaraben Lebanon ne. Kasan Balarabe da taurin rai. Ya ce ya ɗaukar wa kansa alkawarin sai ya kawo ƙarshen wannan shugaban 'yan ta'adda, kuma sai da ya kawo ƙarshensa yau kwana 2 ko 3 da kashe shi. Ya kawo ƙarshensa ɗin, amma fa yaransa na nan sun cinna wa ƙasar wuta, don ya riga ya yi ƙarfi, ya yi ƙarfi. To mu ma a Najeriya, idan ka ce za ka yi wa'azi ma akan 'yan ƙwaya, suna iya sawa a kashe ka, ko ba haka ba ne? A to ai suke juya ƙasar, suke da ƙasar, suke juya ƙasar. Don haka a sanya wasu mutane da 'yan jajayen kaya akan highway suna ɓata mana lokaci muna tafiya, wannan zalunci ne. Wani na zo ya tsaye da ni, wai abin da na ce ya aka yi, wai yana so, na ce to duba, a to kai dai ka san ni ba dan ƙwaya ba ne, to ba ka ɓata kanka lokaci. Da kana amfani da injin na zamani, injin ne zai alama, sai a ce to wannan motar ta tsaya, muna da bincike a kanta. Amma duk wanda ya zo ka tsaye da shi kuma a highway, akwai hankali a nan? Komi ana yin shi digital, ku kuna yin shi menene, analog kuke ta kome. Kullum kuna abun nan, kuna baya. Wai fa rigima ƙasa, wai sai an yi zanga-zanga a riƙa yin zaɓe ana amfani da na'ura. Wai zanga-zanga ake yi a yi zaɓe da na'ura. Duk duniya an wuce wannan. Ana zaɓe kowa na ganin sakamako, ana zaɓen kowa na gani a screen. Amma mu da yake azzalumai ne, macuta ne. Kuma wallahi in baka yi mutane abin kirki ba, duk yadda za ka yi sai ka faɗi. A ko ba shi ba ne? Ka kyautata wa mutane, ba ka da buƙatar ka ce ku sake zaɓe na. Za ka ce ka bari, su ce a'a sai ka yi, saboda ka musu adalci. Wa kam abbadal ihsanu insanan, da yawa ihsani yana bautatar da mutum ya zama naka. Wallahi dole gwamnati sai ta kare addinin mutane, dole gwamnati sai ta kare rayukan mutane, dole gwamnati sai ta kare kwakwalen mutane. Sannan hibzul mal, kiyaye dukiya, kiyaye dukiya. A Najeriya ne kawai motar awaki za ta yi fakin a ƙasashen Inyamurai, kowa ya zo yana ɗiba awakin na yana kaiwa gida yana yankawa. Nawa aka yi? Ga bidiyo ana ɗauka, ƙatti na kama awakin mutane suna shiga da shi gida, ba abin da za a yi. Jihar na akwai gwamna, jihar na akwai kwamishinan 'yan sanda, jihar na akwai shugaban sojoji, ba abin da babu. Ya nuna maka me? Yau da za a ce ana wato a biya mutum da irin, ko a auna wa mutum a irin mudun da ya auna, yadda suka tare motocin awakinmu suna kwacewa, mu ma sai a bi shagunansu duk a kwashe kayansu. Amma mu ba tarbiyyar mu kenan ba, ko ba haka ba? Mu ba mu haka, iyayenmu ba su taɓa nuna mana haka ba, kuma in za mu yi haka ba za su bar mu ba. Amma kuma ai enough is enough, ba abin da ya kamata ya ci gaba. Motar Dangote in ta accident, abinci ya zube ƙasa, motar ce ta Dangote, abincin kuma na wani ne ɗan kasuwa. Sai su riƙa bi suna kwashe shinkafar buhu-buhu, ana ɗaukar sa a bidiyo fa suna kaiwa gida. Idan yau wani abu ya faru, aka ce yau misali shago ne nan za a yi rusau, sai ka ga mutane na ɗaukar kayan jama'a, ana ɗaukar sa a bidiyo. A wannan ƙasar Najeriya ba a kare dukiyar mutane, babu kare dukiya. Kuma wajibin gwamnati ne, yana daga cikin priority guda biyar, gwamnati ta kare dukiyar mutane. Abu na ƙarshe shine hifzun nasli, kiyaye nasaba. Kada gwamnati ta sanya wa mutane ido ana haihuwar 'ya'ya da ba a san uwayensu ba, irin yadda ake da 'ya'yan gindin gada ne ko ƙarƙashin gada ne a Legas. Duk ɗan da ba a san adireshin shi ba, ba a jingina shi ga wani uba, ya ga dama ya kashe wanda ya ga dama ya gudu, dama bai da uba, ba wanda ya san shi. Mafi yawa nan arewacin Najeriya, duk inda yaro ya kai da iskanci sai an ce dan gidan wane ne. Arewa ba, duk lalacewar yaro yana da wahala a ce maka wannan yaron ba a san inda ya fito ba. Amma su can a Legas da Port Harcourt za ka ga yaro ba a san uwar shi ba, ba a san uban shi ba, ba a san yaren shi ba, ba a san inda ya fito ba, shi kawai ɗan iska ne a ƙarƙashin gada. Irin waɗannan in suka yi yawa a ƙasa, ƙasar ba ta zama lafiya.